Makala musu.
Tsawon nawa ya fi naka.
Wa'annan ko?
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, da farko muna miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya ba mu ikon halartar wannan majalisi mai albarka. Kuma muna ta yin murna ga waɗanda suka halarci wannan daura da kuma ilimin da suka samu da wannan shaida da suka samu. Allah ya sa albarka a ciki. Allah ya sa ya zama alheri a gare su da addininsu da rayuwarsu da shauran al'ummar musulmi. To ni kusan wato wani tsokaci zan yi da kuma jan hankali da irin abubuwan da malam mai lacca ya faɗa. Da farko, yau an waye gari kowane zauren hira sai a yi ta kukan cewa matasa sun lalace, matasa babu tarbiyya. To wannan yana damun kowa, amma na tuna wani karatu da Sheikh Abubakar Gumi, Allah ya rahamshe shi, ya yi, kuma muka saurara tun muna matasa sama da shekara 40 ko 50 da suka wuce. Yake cewa kafin a yaron banza sai an yi manyan banza. To wannan kullum na ji labarin cewa matasa sun lalace, ba wanda yake waiwayawa baya, ina manyan suke ne har suka bar yaran suka lalace. Ba wani yaro da yake tasowa daga aihuwarsa kawai a waye gari ya lalace. Ina iyayensu, ina yayyensu, ina manyan maƙota, ina limaman unguwa, ina dattawan unguwa kafin su lalace? Ba daɗewa muna yin wani taro da 'yan uwa da malamai a ciki ma, sai wani daga cikinmu a irin wannan tambaya don ya jaddada wannan magana ta Sheikh Abubakar Gumi. Wanda ya san cikin birnin Kano, abin da aka yi shekara 50, 60 shi ne yake neman dawowa. Faɗan dabar unguwanni. Shi wannan malami shehin malami ne, profesa ne a Jami'ar Bayero. Sai yake mana bayani ba daɗewa, duk zancen bai fi wata 3, 4, 5 ba. Ya fito daga unguwar da ake wannan irin ƙazamin dafa, kashe-kashe, su fito su kan mai uwa da wabi, su fasa motocin da suka ga dama, su ƙwace wayoyin da suka ga dama. Sannan sai shelanta ibada shawara ga liman da dattawan anguwa, cewa mu kira yaran nan mana mu ji me isa suke wannan abin da suke. Aka tara waɗannan 'yan unguwa matasa wanda ake ganin 'yan daba ne, yace sun kai su wajen su 60. Aka neme su cewa su zo, kuma da suka ji manyan unguwa na neman su suka taru. Ya tashi bayan ya jawabi, duk wani wanda yake matsayin dattijo a wannan unguwa yana wannan masallaci an kira su, cewa me isa ne kuke yin abin da kuke yi? Sai ɗaya daga cikinsu ya ɗaga hannu, aka ce bismillah. Ya ce to da farko dai sai yau muka san muna da iyaye a unguwan nan.
Ce na biyu, shi yana daga cikin masu sai da ganye kuma masu yin daba. Ce kuma zai faɗi me ya haifar da shi, me ya haifa masa shiga irin wannan. Ce yau shekara 5 da rasuwar ma'aifinmu, ni ne babba a gidanmu, shauran ƙananan yara ne. Mahaifinmu shi ne kullum yake fita, me yake yi, me yake tafi kasuwa, dako yake yi, leburanci yake yi, da kyar yake samo abin da za mu ci tuwo a gida. Da safe a sha koko, a ba yara ɗan kuɗin makaranta. Sai yau shekara 5 tun da ya mutu, daga kwana 3 na al'ada da ake kawo kwanon tuwo gidan mutuwa, daga kwana 3 nan babu kwanon tuwon da ya sake zuwa, ba wanda ya sake ce da mu ku ci kanku. Ma'aifiyarmu ba wata sana'a take ba, hatta kokon da za a sha da safe ya gagara, ba zancen tuwon rana ko tuwon dare ake ba. Ɗan canjin da za a bai yaran su je makaranta in an fito 9 su sai ɗan cincin ko abin da za su ci ya gagara, sun daina zuwa makaranta. Haka yake fita ya yini a gindin dakali, ya yini yana bin inuwa har ya fada cikin abokai. Da kaɗan da kaɗan aka nuna masa shan ganyen don wai ya samu nutsuwa, har ya soma saya, har ya soma ɗauke-ɗauke don ya samu ya saya, har aka haɗa shi da 'yan sari, ya zama shi ma yana sarowa isa. Yace yau shekara 5 tun da ubanmu ya mutu, duk gaba ɗayan ku dattawan nan wa ya taɓa tambayar me muke ci a gida? Wallahi yake gaya mana da yawa dattawan nan suka dinga kuka da hawa. Yace to tilasce mu ma ta kai mu irin wannan. Shi ne shi wanda shehu malami yake tunatar da al'umma. Malamai suna tunasar da mu masallaci ba a yi shi don sallah kawai ba. Akwai masallatan da an yi sallah an sallame minti 5, wani ma ba a ƙyale shi zikirin da zai yi. Ladan ko mai mukullin masallaci zai azazzali kowa ya fita ya kulle, sai an sake kira sallah. Masallaci guri ne na yin sallah, na ba da ilimi, kuma gurin tattauna al'amarin anguwa. Ce amma yanzu ba a gabatar da wannan, ba a zama a tattauna abin da ya shafi al'amarin al'umma. Kuma shi ne siyasa. Siyasa mu'amala ce, a zauna a ji me yake damun al'umma, a tattauna a ga yadda za a fito musu. To wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne. To haka ya yi daidai da amsar tambaya ko kuma amsar abin da Sheikh Gumi ya faɗa kan a yaran banza sai an yi manyan banza. Don haka kullum muna tunasar da shugabanni da gwamnatocinmu, babu laifi a yi tarbiyyar yara, amma kuma kar a manta da iyayensu. Wani misali na biyu, don watakila mu san ga inda matsalolin suke, ba wai don mu muka yi ba. Sannan muna gwamnati, directorate ɗinmu na youth development, in muka tara yara kafin a koya musu sana'a sai mun yi amfani da lokacin hutu, sanda makarantu an rufe, za mu tara yara 500 mata da maza matasa a makarantu a boarding, sai an yi musu lugude na sati 3-4 su fahimci me ma dalilin da za ka koyi sana'a. Amma a gurguje so muke yi su koyi sana'a. Ka koya yaro sana'ar makanikanci, baka nuna masa dalilin ma yin sana'ar ba, bai san adalci da gaskiya a sana'ar ba, ya je ya mai da shi hanyar zaluntar mutane.
Plug ɗinka bai lalace ba, ya matse wani guri ya yi furr, sai ce duk sun mutu. Ya sa ka siyo sababbi, sai imayar maka da nakan dai da suke jiki. Dama wani guri ya toshe. In tela ne, ya cinye yadi ko ya maka ƙwangen yadi. Haka sana'o'in nan da yawa a gwamnatoci mun sani akwai wanda ba su tarbiyya ba. Za ka koya musu sana'a, ka sai kit na wajen 50,000, 100,000, ka ba su je su sana'a. Yana tsallakawa titi, in aka ba shi 20,000 wanda zai ishe shi shan ƙwaya da ganye, sai ya sarwanta ne gaba, ya koma ruwa. A irin wannan santar akwai sanda na ziyarci wata santa, wani yaro ya tashi ice, wallahi in banda a wannan training da kuka kawo mu, ban taɓa sanin wanda na jera salloli guda biyar ba tun da ya wani, kuma a gaban iyayensa girma, domin ba su taɓa tambayarsa ya yi sallah ko bai ba. Wani ya tashi ce bai taɓa sanin me sallar dare ba ma, bai taɓa jin ta ba sai a wannan sansani. To irin wannan tana nan jingim. Don haka ƙalubale ne ga mu iyaye. Ba yaron da zai sangarce shi ne sai ya yi laifi ɗaya yau an kau da kai, ya yi ɗaya gobe an kau da kai, ya yi biyu gobe an kau da kai. Kuma wannan yanayin da muke ciki na talauci, duk iyayen da ba za su iya ci da 'ya'yansu ba, ba za su iya kwantarolin 'ya'yan ba. Don ba ka son ma ya dawo gida ai, domin in ya dawo ba abin da za a ba shi ya ci. So sai ka dinga ganin ba ka da hujjar da za ka tambaye shi ina ka je, ina ka kwana, domin ana shayin ya dawo ma, don a gidan ba abin da za a ci, saboda haka zai je in nemi abin da zai ci. Wannan shi ne ɗaya daga cikin ƙalubale, kamar yadda malam yake ta kira ga a sauƙaƙa. Malam, zancen ya wuce haka. Ba magana ce ta ƙananan 'yan kasuwa ba, mai sai da kwano ɗaya, mai awo, mai sai da katan na taliya. Wallahi magana ba a nan take ba. Su 'yan sari ne. Kuma muna ta zancen dala, ba wani abu da ake saya a kasuwa yanzu wanda ba transport ne ya kawo shi. Ko me, ko ashana ce. Shi wanda yake sayarwa a shago zuwa ya siyo gurin ɗan sari, ɗan sari ya saya gurin ɗan sari, ɗan sari ya siyo a kamfani. Mai kamfani zai gaya maka abin da ike siyowa yana siyo shi ne da dala, dala ta tsefe. So duk inda ka zagaya ka zagayo, fitina ce. To wannan ce ta kawo ni gaba ta biyu, wanda watakila ba don an rufe maudu'i ba da malam ya ba mu amsa. Kullum ni ina damuwa da wani hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma malamai sun ce sahihin hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, da karen da kuka daina wa junanku nasiha na ayi daidai, kuka daina nasiha tsakaninku na abar barna, ya ce abubuwa biyu za su faru. Na farko, Allah zai ɗora a shararan cikinku su zama muku shugabanni. Sai na biyu, mafi kyawun cikinku su yi addu'a a ƙi karɓa. Don dole ka sami mutane sai ce ai abin nan ya zama sai addu'a. Malam, kuna ta yi addu'ar da ka zuba mana yanzu irin ta ko ina ake, amma ga ya za da wannan hadisin? Mai raunin imani sai ma ya so mu kokwanton kai addu'an nan kuma ana karɓa. Malamai na addu'a, manyan mutane na addu'a, duk inda ka je tsangayu, makarantu. To amma ga wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ba kuma za ka yi kokwantonsa ba. Bisa abin da malam ya gaya mana, in kai kokwanton hadisi ɗaya ingantacce tak, ba kai ba shi, ko ba za ka ce ƙarya ba ne. To sai mu koma wa meye dalilin. Ya ce idan muka daina yi wa juna nasiha na a gyara, A bar ɓarna. Alhamdulillahi, wanda suke yi suna iya ƙoƙarinsu. Lallai ƙalubale ne shi ma wannan gare ni. Malamai su tashi a tsaye a nuna wa mutane cewar ba wai kawai malam ne zai nasihar ba, mu ɗin da ba malamai ba, haka muke ta karambani muke tunasarwa. Kowa ya ji cewa yana da hakki ya amfani da kowace irin kafa na umarni da aikin alheri, in ya ga barna abin da zai iya ƙoƙari ya hana, sai mu kuɓuta daga wannan hadisi. A ƙarshe zan yi tuni ne da wannan aya ta ce Suratul Muhammad: in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Wato da karen da wannan ayar ta zame min wani ƙalubale a shekara ta 1995, a lokacin gwamnan Kano Abdullahi Wase, sai aka sami wata guguwa, wani kafiri ya ganganci, ko aka ce ya katse kashi da ƙur'ani ne ko something like that. Aka kama shi, aka kai shi kotu, sai aka kai shi a waiting trial a prison. Matasa masu sabon jini a jiki, ta bakin Malam Aminu Kano, suka yi yunƙuri suka tsallaka prison, suka ɗauko kan Gideon, sun ciro kansa, sunansa Gideon. Yau suka sa kan a tsinken kara, suna yawo da shi a Kano suna kabara. Sai General Abacha, shi ne shugaban ƙasa lokaci, ya kira Abdullahi Wase, ya ce, "Gwamna, kana ina, kana ne ake irin wannan a garinmu Kano? Ka je ka ɗau mataki." Abdullahi Wase ya dawo Kano, sai ya ba da umarnin a kira duk categories of people. Aka kira fada sarki, aka kira manya-manyan malamanmu irin su Malam Nasiru Kabara, aka kira duk kwamishinoni, aka kira mu lokacin na permanent secretary a education. Duk muka taru, manyan ma'aikata da manyan gari da dattawa da manyan 'yan siyasa. Sai ci to ga ƙalubale da president ya bashi, General Abacha. Shi ma shi ba ɗan Kano ba ne, baƙo ne. Ku ɗin nan ku ne Kano, ina mafita? Aka yi hours, wani ya gabas, wani ya yamma, wani ya kudu, wani ya arewa, fatawoyi iri-iri. A ƙarshe, bayan duk an kawo shawarwari ne mai za a yi zancen youth development, youth empowerment, nasihohi, sarki bai samu zuwa ba, ya tashi da larura, sai turo Wazirin Kano, Allah ji kansa, ba Isa Waziri ba, to wan Isa Waziri, Waziri Gidado, dattijon arziki mai tarin ilimi, yana high table da gwamna. Duk aka ƙare, gwamna ya kalli Waziri ce, "To me saƙon sarki?" Waziri ya ce, "Gwamna, ai duk an gama magana, shawarwari, ga manyan malamai irin su Malam Nasiru Kabara a nan." Sai aka ce a'a, ai lallai sai Waziri ya ce wani abu. Sai Waziri ya tashi ya ce, "To gwamna, ni tambaya zan fara yi. Wai duk shawarwarin nan da aka ba ku, gwamna, waye ne zai taimaka a samu nasarar shawarwarin nan?" Aka ce Allah ne. Yace dabaran masanan nan da shawarwarin ita za ta fidda mu? Aka ce a sai Allah ya taimaka. Yace, "Gwamna, kun yadda Allah ne zai taimaka?" Aka ce. "Kun amince, kun san kuma zancen nan in Allah ya ce zai yi kaza, tila kaza zai faru?"
Aka ce eh. In ya ce sun kayi kaza sannan kaza ya faru, haka ne? Aka ce eh. Duk ba wanda ya san ina ya dosa. Sai da ita tattaro hankalin kowa, sai ce in tansurullah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Ce Allah ne ya ce in kuna son ya taimake ku sai kun taimake shi, sai kun taimaki addininsa. In kuka yi zai taimake ku, bai tsaya iya nan ba, zai tsaye da diga-diganku a ban ƙasa. Sai ce to gwamna, sai a je a lalibi wani irin taimako Allah yake so ne ku yi masa, ku gan ba zai kawo nasa taimakon ba. Ya koma ya zauna. Aka ce malam, ko za a ƙara bayani? Ita karatu ya ƙare da malamai nan. Ya ce yanzu misali gwamna, in na zo ofishinka ina neman taimako, sai ka ce ai in ka taimake ni duk abin da kake so zan baka, kuma ka san yana da iko ya baka. In kana da hankali sai ka fito ka nemi makusantan gwamna ka ce wai wani irin abu gwamna yake so ne, sai ka je kai masa, da kayan zai ɗauko ya baka. Ita to amma ka fita waje ka taka dokokin gwamna, ka yi buris da umarnin gwamna, kuma ka shigo ofishin gwamna, kuma ya san yana kallon ka ta satellite, CCTV ta nuna kai baka bin dokarsa, sai ka shigo ka ce kana neman taimakonsa. Ce shi mahaukacin wani gari ne zai taimake ka? Ya yi mana wannan gwari-gwari. Ya ce to gwamna, da kai da abokan aikinka, in kuna son Allah ya taimake ku, kula libi me yake so. Yace kaga dai ba kuɗi zaka bashi ba, hanci zaka bashi ba, ba wata gwaninta zaka yi mar ba, amma ya zo ya ce ka taimake shi, ka taimaki dokokinsa, ka taimaki umarninsa. Wannan ya ce karatu ne kowa ya je yi. Don haka ni ma ina tunasar da mu duk wannan ƙalubale da muke kuka, tsada, kidnapping, kisa, sace-sace, shin me muka yi mu taimaka wa addinin Allah? Ƙalubale ne ga shugabanni. Mun wuce zamanin jahilci da za a ce mu siyasanmu daban da addini. Duk mai faɗan haka ya zama jahili. So dabara ta rage gare mu, mu nemi adalai su jagorance mu da za su hidimta wa addini, ba wai kawai hidimta wa masallaci ba. Duk wanda ka taimaka a rayuwa bisa tsari na gaskiya, ka taimaka wa Allah, ka taimaka wa addininsa. To da wannan ne nake cewa Allah sa albarka a wannan zama, Allah kuma ya ƙara ba mu ilimi mai amfani, dukiya mai tsafta, rayuwa mai kyau. Allah ya ba mu ikon taimakon junanmu wanda zai zama alheri a gare mu. Mala haƙuri, wani gaba na tuno wanda yana da muhimmanci kuma muna sakaci da wannan. Shi ma hadisi ne na Manzo sallallahu alaihi wasallam. An rawaito yana zaune a gindin masallacinsa na Madina, sai ya ce da sahabbai, da in shiga masallacin nan in yi itikafin kwana 30, gara in ga wanda ya ɓata hanya in tashi in nuna masa, wannan ya fi girma, ya fi lada, ya fi ɗaukaka wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Isa ƙanana ƙananan abubuwa ne in terms of execution, amma ba ma yi. Kana zaune mutum ya zo ya taimaki, in kai nan, kai nan, kai nan, za ka fita. Ka tashi ka je ka nuna masa. Haka hadisin ya ce, ya fi kai itikafin kwana 30. Yanzu in ka je ka yi itikafi a Madina masallacin Manzo sallallahu alaihi kwana 30, sai ka ɗauka ka warke.
Wanda ya nuna wanda ya ɓata a hanya, ya fidda shi, ya ji daɗi, ya fi ka lada. Wallahu a'lam.
Jazakumullahu khairan. Allahu akbar. To, kowa dai ya ji wannan karantarwa ta masu hikima. Mai girma Sardauna, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara wa rayuwa albarka. Insha Allah za mu saurari jawabi makamancin wannan daga shi IRM chairman, wato Alhaji Ibrahim Rilwan Muhammad, zai zo ya mana jawabi insha Allahu. Akarmakumullahu. Yadda kuka ga malam ya ta kawo ayoyi da hadisi, shi ma chairman na
Allah da afuwa.
Na'am.
Allah ya haƙuri, tun ɗazu wanda yake ta tasowa, wasu ministoci sun zo gida suna na wani suke jira har yanzu. Da Allah ya min afuwa, zan yi sallama don mu garzaya. Tun da yake jiya sun zo, kun sake masa waya yanzu cewa ni suke jira. To da Allah ya taimaka.
Ranka daɗe, muna godiya.
Masha Allah.
Jazakumullahu khairan. Jazakumullahu khairan.
Ministoci ne na da da ne yanzu, ba san me kawo su ba. Dan ba na wannan.